Ƙyanƙyasar Epstein ta rushe lokacin da ta yi karo da ƙyanƙyasar Haidar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yaƙi uku a cikin ɗaya, yau muna a mashigin Hormuz. Sannan a hankali, yau kwana 17 da fara yaƙi. Sai ga yatin ƙahon duniya yana ɗaukar duka, lamarin da ya zo ya haƙaƙar ya citira. Maganar regime change, maganar surrender, maganar missiles, tarwatsa bank, wato facilities na missiles ɗin Iran, wuraren da ake kera missiles da kuma inda ake ajiye su, da maganar an so tataccen uranium, duka sun citira, sun gagara. Yanzu mahaukacin kare ya jefa kanshi a cikin failure ta istratijiyya wadda bai san mafita ba. A daidai lokacin da Iraniyawa jikokin Haidar Karraru suka gama kariya, wato suka gama defense ta ɓarayin yaƙi, suka fara attack, suka fara kai hari. Yanzu a daidai lokacin ne al'ummar duniya da ƙasashen duniya suke gudu suna barin mahaukacin kare da tawagar Netanyahu su kaɗai a filin daga. Mutumin da ya je da manufofi manya guda huɗu, ba mu san wane tudu wane gangare ya hau ba, yau ta ƙare, ya koma yana son ya nuna ma duniya babbar manufar yaƙi shine buɗe mashigin Hormuz. Kai ka ce mashigin Hormuz dama a kulle yake kafin a fara yaƙi, yanzu shine suka zo su buɗe mashigin. Kai ka ce ba yaƙin ne ya sabbaba ruhe mashigin ba. Me ya janyo wannan canjawa ta manufa? Failure. Dama ita runduna ta yaƙi ba a auna nasarar ta ta hanyar ƙarfin makamanta da kuma ƙarfin sojanta da kuma ƙarfin tarwatsawa da ta yi ma biranen makiya. Ba da su ake auna nasara ba. Ana auna nasarar rundunar yaƙi ne da ma nasarar yaƙi ta hanyar haƙaƙar da manufofin da ya sa aka fara yaƙi. To alhamdulillahi, manufofin Iran guda uku sun haƙaƙu kamar da muka bayani a bidiyo na gaba, kuma yanzu tana ci gaba da haƙaƙar da guda biyu ɗin da suka rage. Na ɗaya wanda suka rage ɗin ta huɗu bayan uku ɗin da muka ambata a baya shine hana yiwuwar Greater Israel. Bayan hana yiwuwar Greater Israel, sai ƙoƙarin haɗa kan duniyar musulmi domin su tunkari wannan kansar da aka dasa a tsakiyar musulmi su kawar da ita, mai suna haramtacciyar ƙasar Isra'ila. Yanzu Iran kaɗai ce ta rage a filin daga. Ana ji ana gani sharuɗan ta ake bi ake amfani da su a mashigin Hormuz. NATO ta ce ba ruwanta, EU ta ce ba ruwanta, Russia ba ruwanta, China ba ruwanta. Yanzu ƙasashen da Iran ta aminta su gitta a mashigin Hormuz su ne ke gittawa mashigin lafiya lau su je su ɗauko mai su fito. Mahaukacin kare da rundunar suna ji suna gani an hana musu. Idan aka miƙe haka kafin nan da kwana 40, to al'ummar ƙasar Amurka ba za su iya ɗauka ba. Al'ummar duniya musiba za su yi musu yawa, sai ya zama kamfanoni manya da sauran hukumomin duniya matsin lamba zai yi ma mahaukacin kare yawa nasu, wanda babu yadda ya iya, dole sai dai baya. Nasarori ta ko'ina ga Jamhuriyar Musulunci Iran: na ɗaya, ta kawar da mashru'i plan ɗin Amurka da Isra'ila na kawar da ita. Ta ruguza cibiyoyin soja na Amurka, ta kayar da jirage da yawa na Amurka da na haramtacciyar ƙasar Isra'ila, kamar yadda ta aikatar da asarori masu yawa irin aikatarwar da soja ke ma ƙasashe kishi abin da injiniya ke ma ƙasashe. Haka ta tabbatar da cewa yanzu babu wannan tarabu ɗin, wato ba wannan haɗin kan tsakanin EU da US, wanda alal aƙalli ƙasar Burtaniya, Amurka ba taɓa shiga wani yaƙi ba ba tare da ƙasar Burtaniya ba fiye da shekaru 30 da suka wuce. Amma karon nan ga Burtaniya ta ce a'a, ba na ciki. Wato wannan yaƙin ya haddasar da ɓaraka har a yamma, wanda samun ɓaraka a cikin su nasara ce ga Iran, kamar yadda duk wani structure wanda shine frame ɗin da haramtaccen ƙasar Isra'ila take riƙe da shi sai da girgiza. An tambayi wani babban jami'in soja na haramtacce na Jamhuriyar Musulunci Iran, me yasa yanzu hare-haren ku suka fi yawa a wajen Tel Aviv? Ya ce to a cikin Tel Aviv babu wani structure mai muhimmanci na strategiya na soja da leƙen asiri da tsaron cikin gida wanda ba mu ta yi aiki ba. To in dai ba civilian za mu dinga darkakawa, babu abin da ya rage mana, shi yasa muka koma waje. Komai nasu da ke a Tel Aviv na tsaro an gama da shi, kamar yadda babban nasara dawowar ruhin gwagwarmaya da kuma shigowar Wasu da ba 'yan gwagwarmaya bane a cikin tafiyar gwagwarmaya a duk ƙasashen duniya gabaki ɗaya, ta ko ina al'umma sai falkawa suke yi, sun gano cewa fito na fito da zalunci kadai shine mafita. To yanzu wace mafita ta rage ma mahaukacin kare wanda yake ƙoƙarin sai ya buɗe mashigin Hormuz a matsayin shi kadai ne objective ɗin da ya rage mai a yaƙi? Mafita da ta rage mai, na ɗaya, ya anshi asara da rukushi tun yanzu, salin alin ya fita ya bar wannan faɗan tun yana da kingin mutuncin shi kafin ya gama zubewa. Idan ko ya ce yaƙi, to bai da wata hanya illa ya je da dakarun shi na ƙasa ya ce zai shiga Iran. Shiga da dakarun Amurka ta ƙasa a Iran daidai yake da mutuwar dubbansu a saman duwatsun kudancin Iran, dutsen Zagros, inda za a shanya gawarwakinsu kamar yadda ake shanya kilishi, namun daji su dinga ɗiba suna ci. In har ya ce ba zai sallama ba, to bai da mafita illa ya je da sojojin ƙasa. Idan ko bai je da sojojin ƙasa ba, mafita ta uku shine yayi barazanar nukiliya, cewa zai buga ma Iran ko dai weapons of mass destruction, wato ya sa makamin ƙare dangi, ko kuma ya sa tactical nuclear weapons, wato makamin ƙare dangi amma wanda zai tsaya ma yanki. Kowane ya sa, to daidai yake da yayi declaring fara yaƙin duniya na uku wanda zai janyo sauran superpower su shiga a buga da su. Abun da ya rage mashi in bai yi wannan ba, na huɗu shine ko dai ya aje ya yi resigning saboda ya jawo maka shi asara. In bai yi resigning ba, na ƙarshe shine impeachment, a cire shi bayan an yi election din midterm. Asara ta tabbata ga mahaukacin kare. Iraniyawa sun nuna mai cewa suna da hankali kuma suna da tsari. Ya ɗauka al'umma ce ya matsatsa da zai iya zuwa ya ci da burga ya wuce. Ya ɗauka irin al'umma ƙasar shi ce da ake yaɗa ma farfaganda kuma su ɗauka, ko kuma irin sauran al'ummun duniya. Ko da sai karo da waɗanda kamar da Alkurani ke cewa: "Afa man yamshi mukibban ala wajhihi ahda amman yamshi sawiyan ala siratal mustaqim." Iraniyawa suna tafiya ne sawiyan, tiryan tiryan, daidai akan tafarki madaidaici, suna tafiya da kafafunsu ba da kansu ba. Shi ko mahaukacin kare da fuskar shi ke ƙasa, kafafun shi na sama, kuma haka yake so ya mai da sauran al'umma. To yanzu dai kaikai ya koma mashekiya, rukushi ya fara tabbata. Iran is winning. Bata gama winning ba, amma daga inda aka fito zuwa yanzu Iran is winning. Iran na nasara, kuma da izinin Allah da wannan nasarar za ta miƙe har zuwa ƙarshen wannan yaƙi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.